Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan uwa, barka da zuwa nan channel din tamu ta Bin Malik Crypto and Tech. Idan yau ka fara zuwa, da Allah ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Yau mun kawo muku wata sabuwar exchange ce wanda suke ba da coin ɗinsu, suka ba da dama a dinga yin mining ɗinsa. Kuma za ka je ka same shi ne a free yanzu kafin ya zama na cewa an fara trading. Domin kuwa za ka je ka duk bayan awa 12 ka dinga taɓa. Kuma yadda kuka sani cewa kun ga Remitano shi ma token ne na exchange. To duk token na exchange kuma za ku ga yakan yi wani value, sannan kuma ita kanta exchange ɗin nan za ta iya riƙe shi domin ya zama na cewa yana da value. So idan kuka kasance kuka kalli fim ɗin wannan bidiyo a ƙarshe, za mu nuna yadda wannan exchange take. Kar ku manta dai ku danna mana subscribe. To kai tsaye wannan exchange ce kuke ganin ta kamar haka. Da bayan ka je ka yi rijista, so ba za mu nuna muku yadda za ku yi rijista ba, kamar yadda aka saba yin rijista ta kowace exchange dai za ita ma wannan haka take, illa dai mu ajiye muku invitation code da za ku je ku saka a wajen. So kun gani, wannan ita ce exchange da za ka shiga, kuma ga dukkanin bayanai nan wanda za a gani. Kun ga aƙalla yanzu mu muna da wannan token ɗin nasu guda 900 da wani abu. So da zarar ka shiga, kamar yadda za a ganta haka, daga can sama za a ga nan wajen wallet ce, gashi nan. Idan za ka yi deposit, gashi nan, in kuma withdraw za ka yi ma, gashi nan, da dukkanin abin da ake yi a dukkanin ragowar exchange, ga main wallet nan da sauransu. So baya ga haka kuma ga P2P nan daga nan wajen, kun gani, za ka iya yin P2P. To sai dai yanzu ba su buɗe peer to peer ba, sai nan gaba. Kamar yadda ku sani, a hankali a hankali exchange ake saka masa wasu features ɗin waɗanda za a dinga amfani da su. Sannan kuma gashi nan a crypto news a nan wajen, duk wani bayanai na crypto ma za ka iya samun sa a nan wajen, harkar cryptocurrency da blockchain, ba tare da ma ka je ka saurara daga wani ba. Sannan kuma baya ga haka, kun gani gashi nan wajen daga sama za ka contest, wanda idan suka zo za su ba da, za su yi wani abun na anan ma suna sawa ya zama na cewa ka je kai ma ka yi contesting domin ka samu wata garaɓasa a cikin wannan application. Sannan kuma ga wajen inda za ka yi swap na. A yanzu haka za ka iya yin swap inda ina da token a ciki. Kamar yadda kuke gani dai, wannan dai a yanzu haka ma za ka iya yin trading ka turo token ɗinka. Sannan kuma akwai wata garaɓasa ma ga waɗanda suka tura, suka yi transaction sau biyar a cikin wannan platform ɗin, inda za a ba su wani token aƙalla na $5. To gashi nan dai dukkanin features ɗin. Idan za ka yi inviting, gashi nan, za ka zo ka yi copy ɗin link ɗinka daga nan ƙasa, sannan ka tura mutum. In ya so in ya register, kai ma za su baka wani commission wanda shi ma zai ƙara yawan nan Gleam token ɗin naka. Kar ku manta dai wannan Gleam token shine token ɗin exchange ɗin. Sannan kuma baya ga haka, yanzu abin da za mu yi shine kai tsaye za mu nuna muku inda za ku je ku dinga samun token ɗin nan. Kamar yadda kuka gani, inda aka sa airdrop, kana taɓa wajen zai kawo ka kamar haka, zai nuno ma haka. To abin da za ka yi shine, gashi nan za ga mu balance ɗinmu muna da aƙalla guda 944. Za ka taɓa nan wajen inda kibiyar nan take nunawa. Sannan kuma ga join ɗin Telegram ɗinsu nan da kuma channel ɗinsu. Za ka je ka yi join ɗin Telegram na channel ɗinsu, shi ma za su baka wani percentage, za su baka wani token a coin ɗin nasu. Sannan kuma za ka yi subscribing ɗin channel ɗinsu, shi ma zai sa su ƙara maka wannan yawan naka. Kun gani nan duk history ne na transaction ɗin na wannan ɗin da ne wanda suka babbani, gashi nan kuna gani. Sannan kuma baya ga haka, kamar yadda na gaya muku, suna ba da referral commission. Sannan kuma wannan token ɗin gaskiya mun same shi wajen wata 2 zuwa haka da suka wuce, saboda da suna ba da guda huɗu ne duk bayan awa 4. To daga baya kuma sai suka rage ya koma awa 8, daga baya ma sai ya koma awa 12. A yanzu haka guda biyu suke bayarwa. To abin da za ka yi shine za ka ja wannan slide ɗin, gashi nan daga sama, za ka jawo shi har ƙarshe kamar yadda kuke gani haka. Da zarar ka ja shi har ƙarshe, to sai ka ɗan tsaya. Wani lokacin idan ba network zai ɗan jima, to sai ya nuno ma kamar haka. Yana nuno maka, wani lokacin zai nuno maka wannan tallan, wani lokacin kuma ba zai nuno ba. To shi kenan ka gama. Abin da za ka yi shine, kun gani gashi nan sun ce yanzu sai bayan awa 12 za ka zo ka ƙara taɓa. Kuma gashi nan kun ga sun ya koma 946. So wannan shine yadda za ka je ka dinga claiming duk bayan awa 12 za su baka guda biyu. Kaga kenan a 24 hours za ka samu guda huɗu. So sannan kuma baya ga haka, waɗannan dukkanin bayanai ne daga ƙasa gashi nan suke yi, wanda su waɗannan bayanan insha Allah in ka karanta su za ka fahimce su. Suna magana ne akan dai kar ka ba wani kowa a detail ɗinka na wannan ɗinka na wannan exchanger ɗin. Sannan kuma ya zama na cewa kar wani ya ce ma za a zo a yi an yi launching ɗin wannan token, wannan Gleam Network ɗin, ka yadda.
Domin kuwa ba a yi launching ɗinsa ba, bai zama live ba, ba za ka iya siya da siyarwarsa ba, sannan ba za ka iya tura shi ba da dai shauran abubuwan da ba za ka iya yi ba idan ba a yi launching ɗin token ba. To wannan shi ma haka yake, bai zama live ba, bai zama tradable ba, sannan kuma ba za ka iya yin trading ɗinsa ba har sai ya zama live. So kuma wannan abin da za ka iya yi kawai shine za ka iya trading na wasu coin ɗin, Bitcoin, Tron da shauransu da shauran ragowar coin a cikin wannan exchanger ɗin. So wannan shine yadda za ka je ka yi claiming ɗin wannan shi Gleam Network ɗin. Kuma aƙalla daga ƙasa kuma nan wajen, kamar yadda kuke gani, ga wajen bidiyo nan, za ka zo nan wajen za ka taɓa, sai ka ɗan jira na kamar aƙalla sakan 6. So da zarar ka ɗan jira na aƙalla sakan 6, za ka ga ya nuno maka bidiyo, wanda shi ma wannan bidiyo ɗin idan ya zama na cewa ka yi watching ɗinsa, duk watch ɗaya da kai za su baka wannan Gleam Network ɗin guda biyu, duk watch ɗaya. So gashi nan kun gani ad ɗin gashi nan ya shigo, sai ka jira ya gama wannan ɗinsa. In ya so in ya gama sai ka saka cancel. To gashi nan kun gani. So idan da za mu koma wajen balance ɗin ma, za mu ga sun ba mu guda biyu, tun da 442 944 ne da mu ya dawo 946. So kun ga yanzu ya koma 948. So shi ne wannan dai, duk bayan kuma awa 5 za ka zo ka kalli wannan ad ɗin su baka. So hanya ce ma da tafi ma wannan yadda za ka yi claiming ɗin sauran tara. To domin kuwa za ka iya haɗa guda 10 a rana ɗaya in dai ka riƙe wuta wajen kallon wannan ad ɗin. Kawai sai dai datar ka za su ɗan ja maka. So wannan shine hanyar da za ka je hanya ta biyu ka samu wannan token ɗin. So baya ga haka, abin da za ka yi shine, so wannan shine dai yadda za ka je ka yi claiming na wannan token ɗin, kuma aƙalla ana sa ran zai fito akan abin da bai gaza $1 ba. So kar ka manta ku zuwa 0.7. So za mu zo muku da wani sabon update akan yadda za ka je ka samu wani token na $5 a cikin wannan exchanger ɗin. Mun gode, sai anjima.